Baƙi game da maganan ilimi da Maulana Prof. Ibrahim Makari ya yi, muna ta samun kira daga wasu daga cikin ɗalibai akan a ɗan yi fashin baƙi akan wannan magana, domin sun ji ta maganan kamar ta yi girma. To ai shi an ce shari'a saɓanin hankali. Idan aka ce wannan shari'a ne na musulunci ko kuma umarni ne daga Allah ko daga manzon Allah ko ijma'i ko ƙiyasi na malamai, to dole zai iya saɓa ma hankalin ɗan adam. Amma kuma tunda addini ne, wajibinmu ne mu yi imani da abin da addini ya tsara. To alhamdulillahi ‘yan uwa, zan sanya muku wannan bidiyo yadda Maulana Prof. Ibrahim Makari ya yi bayanin cewa idan mace, ma'ana karuwa, idan ta shiga cikin wani yanayi na rayuwa yin zina domin ta samu ta ci ainihin abinci. Wannan bidiyo ya tayar da hankalin al'umma da yawa. Lallai jama'a sun shiga cikin wani yanayi, ana ta tambaya da comment akan issue ɗin. To insha Allahu rabbi za mu yi bayani daidai gwargwado, kafiyan shafiyan bi'iznillahi subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka sani, ‘yan uwa masu albarka, shi addinin musulunci wani abu ne wanda yake tafiya akan tsari da nizami. Musulunci wani abu ne mai tafiya akan tsari da kuma ainihin nizami. Kuma innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Shi halal a bayyane yake kuma haram ma a bayyane yake. Wa bainahuma umurun mushtabihat. To bari mu bar ku tare da wannan bidiyo tukunna, sai mu zo mu yi bayani daga baya.
Ya halattar ma mace, amma fa darura nake magana, ba talauci ba. Darura, ya halatta ma mace ta ba da jikinta a yi fasadi da ita don ta ci abinci idan ta shiga daruran yunwa. Ina fatan an fahimta. Kaga girman alfasha, kuma fa abin da ba zan iya faɗin ba ya fi wannan. Wallahi ya fi wannan wanda ba zan iya faɗi ba. Ya halatta mata idan ta shiga darura, ta an ce darura shine in bata ci ba za ta iya mutuwa. An gane? In bata ci ba za ta iya kaiwa ga mutuwa. To jamhurin malamai suna ganin kusan ma za ka iya cewa duka, kawai na faɗi jamhuri saboda wani istisna'i da ba abin lura ba ne. Ta ba da kanta, amma fa sai in duk ta rasa hanyoyi, ta yi bara ba ta samu ba, ta tallata abin kai, watan duk hanyoyi sai an bi duka wanda shari'a ta yadda, ba a samu ba, to an yadda da wannan. Gaba ɗaya akwai abin da ake ce ma darura, ad-darura shar'iyya. In ka duba Qur'ani gaba ɗaya, duk inda aka ambaci darura, ko ka ce 9 cikin 10, ban tuna wanda ba shi ɗin ba, ad-darura al-ghiza'iyya ne ake magana. Faman turra ghaira bagin wala adin fala ithma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Faman turra ghaira bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Faman turra ghaira bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. Duka daruran abincin. Faman turra fi makhmasatin ghaira mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Darura fa, ikram la darura ɗin nan na yunwa. Wato akwai abin da wallahi ba ma zan iya faɗi ba. Abin da shari'a ta yadda mutum ya yi in ya shiga wannan yanayin na daruran yunwa. Wallahi ba zan iya faɗa ba. Amma dai mafi karanci ka san cewa ya halattar ma mace, amma fa darura nake magana, ba talauci ba. Darura, ya halatta ma mace ta ba da jikinta a yi fasadi da ita don ta ci abinci idan ta shiga daruran yunwa. Ina fatan an fahimta. Kaga girman alfasha, kuma fa abin da ba zan iya faɗin ba ya fi wannan. Wallahi ya fi wannan wanda ba zan iya faɗi ba. Ya halatta mata idan ta shiga darura, ta an ce darura shine in bata ci ba za
To comment ana ta tura mana wannan bidiyon jama'a daga sansanin duniya akan ga abin da Prof ya faɗa. Wasu suna ganin kamar ko abu ne wanda ya fito daga bakin shi, ra'ayin shi. Wannan magana ce ta malamai. Ka san su irin su Prof ba wai ƙananan malamai ba ne, malamai ne wanda duniya ta yarda da iliminsu. Kuma shi ilimi yana da faɗi. Shi yasa Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Duk abin da baka da ilimi a kan shi, kada ka tsaya za ka yi magana a kansa. Wannan wani abu ne wanda yake malamai na duniya, abin da Prof yake magana a kai, a ƙa'ida na ainihin Ƙur'ani yake, bai sauka a Ƙur'ani ba, bai sauka a hadisi ba, bai sauka kuma a ijma'in malamai ba. Akwai abin da ake ce ma hukumu iktirafi zina da saddin ramaki, shine hukumu iktirafi zina da saddin ramaki, shine hukuncin ainihin aikata zina saboda ainihin a toshe allahzatul akira qabla alwafat, shine arramaqu. Hukumu zina, hukumu iktirafi zina, hukumu iktirafi zina lisaddin ramaki. Wannan wani hukunci ne wanda malamai suka tattauna a kai, shine hukuncin aikata zina lisaddin ramaki. In an ce arramaku, shine allahzatul akiratu qabla alwafati. Lallai ga mace za ta mutu ko ga mutum zai mutu, amma lallai wani dalili ya sa, rashin abinci ne ko abin da ya kama da haka, ko abin da ya kama da haka, to a lokacin an yadda mace ta ɗauki jikinta ta bayar a biya ta kuɗi ta ci abinci, ko ta ɗauki jikinta ta bayar a ainihin ta ci abinci. Wannan hukunci ne mai girma a cikin ƙa'idojin musulunci. Sannan kuma Maulana Faruk ya karanto waɗansu ayoyi, duk da ya karanto su a yayyanke. Ta farko tana cikin Suratul Baqara, aya ta 173. Za ka ji idan mutum ya zamanta cewa ya shiga wani hali, to duk abin da yake haramun, halin nan da ba yadda zai mutu, to duk abin da yake haramun, ko da giya ne, an yadda ya sha. Mutum ne kishi ya kama shi, gashi yana gargara zai mutu, sai ga giya, an yadda ya sha giyan. Domin me? Hali ne wanda in bai sha ruwa ba, in bai sha wani abu da zai shiga cikin cikinsa ba, zai mutu. To wannan an ɗauke masa, addinin musulunci ya yarda da wannan. Sannan mutum ne ke jin yunwa, akwai dabbobi da aka haramta irin su alade, irin su mushe, ga su nan dabbobi wanda Allah ya haramta. To a lokacin da babu abinci sai su zaka mutu, an yadda a nan sun zama halal. To a lokacin da mace take neman ɗauki ko kuma take neman abincin da za ta ci, ta bi hanyoyin da ya bi ya kamata ta bi ta samu, ba ta samu ba, har ya kai da ya kai ta gargara za ta iya mutuwa, to a nan an yarda ta yi zina ta ci abinci da kuɗin zinan. Aya ta farko tana magana: inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal kinziri wa ma uhilla li ghairillah. Sai ce fa man dirra gaira bagin wala adin fala isma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. A cikin Suratul Baqara Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, Allah ya haramta muku cin mushe. Duk mushe haramun ne. Mushe guda biyu ne aka yadda mu ci a addinin musulunci. Na farko shine Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo a cikin Bulugul Maram, sannan Imam Muslim shi ma ya kawo shi a cikin Sahih Muslim, Imam al-Bukhari ya kawo, shine uhilla lana maitatani wa damani, an halatta mana mushe guda biyu da jini guda biyu. Ammal maitatani alhutu wal jarad, amma matattun abubuwa guda biyu su ne kifi da fara, kifi da fara. Jini guda biyu kuma hanta da hunhu. In ba wannan ba, dukkan jini da mushe haramun ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To wala mulkin ziri waddama, haramun ne mutum ya sha jini, wala mulkin ziri da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghayrillah, da abin da aka yanka ba da sunan Allah ba. Da abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba haramun ne musulmi ya ci. Sai Allah ce fa man turra, amma wanda ya shiga cikin damuwa, wanda ya shiga cikin matsatsi na damuwa, gaira bagin, banda ɗan tawaye, wala adin, banda kaɗe ɗari ɗan fashi ɓarawo, fala isma alaihi, shi babu laifi a wannan lokacin zai iya cin lahmul kinziri, zai iya cin mushe saboda kar ya mutu, saboda kar ya menene. Sai Allah ya ce fala isma alaihi, babu laifi gare shi, inna Allah ghafurur rahim. Aya ta biyu kuma tana cikin Suratul Ma'ida: hurimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul kinziri, hurimat alaikumul maitatu, hurimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul kinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sab'u illa ma zakaytum wa ma zubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisq. Al yawma isal ladzina kafaru min dinikum fala takshawhum wakhshawni al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina. Sai Allah ce fa man turra fi makmasatin ghayra mutajanifin lil ismi fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai Allah ya ce fa man turra, wayannan abubuwa da aka haramta su, duk da wayannan dabbobi ne wanda Banu Isra'ila suka yi saɓani cikin haramta wa kawunansu, Yahudawa kenan, waɗannan abubuwa. To sai a ƙarshe sai Allah ya ce Duk wa'innan abubuwa da suka zama haramun a gare ku, to fa manidturra, wanda ya shiga cikin damuwa, fi makmasatin, cikin wata matsananciyar yunwa, yana cikin yunwa zai mutu, gaira mutajanifin lil ismi, wanda yake matsananciyar yunwa, to an yadda ya ainihin ci wannan abubuwa da aka ce haramun ne. Sai ya ce gaira mutajanifin lil ismi, gaira muta'ammadin lil ismi, ba mutumin da yake aikata zunubi da gangan ba. Ba wani banda wanda yake aikata zunubi menene da gangan, shine mutajanifin lil ismi. Duk wanda ya matsu a cikin ku yana cikin damuwa, yunwa ta kama shi, to an yadda ya ci wa'innan abubuwa da aka lissafa, amma gaira mutajanifin lil ismi, banda wanda yake ainihin mai aikata zunubi da gangan, shine gaira muta'ammidin lil ma'asiya, wanda yake yin zunubi da gangan. Amma kowanne an yadda cikin wa'innan abubuwan da aka haramta yunwa ka ci. Aya ta 100. To yanzu fa, bari mu ji. Yanzu fa sound ɗin na zuwa? Yana zuwa yanzu? In yana zuwa a sa min yes. Bari in kunna wannan. To yanzu fa ana ji? In ana ji sai a sa mana yes. Ana ji yanzu? Yanzu ana ji? In ana ji sai a sa mana yes. To alhamdulillah. Waɗannan ayoyi, abin da Prof Ibrahim Makari ya faɗa, ayoyi na Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah da kuma ijma'i da ƙiyasi irin na malamai. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, Suratul An'ami, aya ta 145: "Qul la ajidu ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yad'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bi." Sai Allah ce: "Fa man itturra gaira bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim." Allah ya ce ga waɗansu abubuwa da suke ainihin haramun ne musulmi ya amfani da su, ya ci mushe ko kuma jini wanda yake zuba ko kuma abin da ya shafi naman alade. Amma sai Allah ce fa man itturra, wanda ya matsu, in bai ci ba zai mutu, gaira bagin, banda ɗan tawaye, wala adin, banda qati'ut tariq, shine ɓarawo kenan, ɗan fashi mai tare hanya. To su banda su wa'innan, amma in dai ba su ba, halal ne in mutuwa ta same ka kana jin yunwa ka ci alade, ka ci mushe, in ma jini ne ka sha, saboda mutuwa ce ta riske ka, ba abin da za ka ci. To musulunci ya yarda da wannan, sai ce fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin ƙai ne. Sai aya ta gaba ta cikin Suratul Nahl, aya ta 115 daidai, inda Allah yake cewa: "Inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi faman ittara ghaira bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim." Allah ya ce na haramta muku cin mushe da naman alade da abin da aka yanka ba da ainihin sunan Allah ba. Duk wanda ya matsu kuma musulmi ne, ya zama ya shiga cikin damuwa, Babu ainihin abin da za a ci, sai Allah ya ce in akwai mushe ka ci, in akwai jini ka sha, in akwai naman alade ma ka ci. Fa inna Allaha ghafurur rahim. Amma banda ɗan fashi, ƙadi'u ɗariƙi, sannan banda ainihin ɗan tawayewa iyayensa ko malamansa. To saboda haka duk abubuwan da Professor Ibrahim Makari ya faɗa suna kan doron addinin Musulunci. Bari in sake maimaitawa al'umma su ji, sai kuma mu shiga cikin hadisai da kuma ijma'in malamai akan hukuncin mace in yunwa ya kama ta za ta mutu ba abin da za ta ci, ta yi zina, ta ainihin a yi amfani da kuɗin wannan, babu laifi, addinin Musulunci ya yarda da haka.
Ya halattar ma mace, amma fa darura nake magana, ba talauci ba. Darura, ya halatta ma mace ta ba da jikinta a yi fasadi da ita don ta ci abinci idan ta shiga darurar yunwa. Ina fatan an fahimta. Kaga girman alfasha, kuma fa abin da ba zan iya faɗin ba ya fi wannan. Wallahi ya fi wannan wanda ba zan iya faɗi ba. Ya halatta mata idan ta shiga darura, ta an ce darura shine in bata ci ba za ta iya mutuwa. An gane? In bata ci ba za ta iya kaiwa ga mutuwa. To jamhurin malamai suna ganin kusan ma za ka iya cewa duka, kawai na faɗi jamhuri saboda wani istisna'i da ba abin lura ba ne. Ta ba da kanta, amma fa sai in ta rasa hanyoyi, ta yi bara ba ta samu ba, ta tallata abin kai, watan duk hanyoyi sai an bi duka wanda shari'a ta yadda, ba a samu ba, to an yadda da wannan. Gaba ɗaya akwai abin da ake ce ma darura, a darura shar'iyya. In ka duba Qur'ani gaba ɗaya, duk inda aka ambaci darura, ko ka ce 9 cikin 10, ban tuna wanda ba shi ɗin ba, ad-darurar giza'iyya ne ake magana. Faman turra ghaira bagin wala adin fala isma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Faman turra ghaira bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Faman turra ghaira bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. Duka daruran abincin. Faman turra fi makhmasatin ghaira mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Darura fa ikram la darura ɗin nan na yunwa. Wato akwai abin da wallahi ba ma zan iya faɗi ba. Abin da shari'a ta yadda mutum ya yi in ya shiga wannan yanayin na daruran yunwa. Wallahi ba zan iya faɗa ba. Amma dai mafi karanci kasancewa ya halattar mamace, amma fa darura nake magana, ba talauci ba. Darura, ya halatta mamace ta ba da jikinta a yi fasadi da ita don ta ci abinci idan ta shiga daruran yunwa. Ina fatan an fahimta. Kaga girman alfasha, kuma fa abin da ba zan iya faɗin ba ya fi wannan. Wallahi ya fi wannan wanda ba zan iya faɗi ba. Ya halatta mata idan ta shiga darura, ta an ce darura shine in bata ci ba za ta iya mutuwa. An gane? In bata ci ba za ta iya kaiwa ga mutuwa. To jamhurin malamai suna ganin kusan ma za ka iya cewa duka, kawai na faɗi jamhuri saboda wani istisna'i da ba abin lura ba ne. Ta ba da kanta, amma fa sai in ta rasa hanyoyi, ta yi bara ba ta samu ba, ta tallata abin kai, watan duk hanyoyi sai an bi duka wanda shari'a ta yadda, ba a samu ba, to an yadda da wannan. Darura ta yadda. Har yanzu ba zan faɗi fa wanda ya yawan ba, amma zan gaya maka darura ta yadda ka ƙwace abinci ka ci. Idan ka nema ka rasa, yunwa za ta kashe ka. Cewa ma yunwa za ta kashe fa kawai ishraf ne, ba ana nufin wai sai ga ka za ka mutu. In mutum gashi zai mutu kuma ai an gama wahala. To shari'a ta yadda masa ya kwata. Dukan mu mun san hadisin yaran Sayyidina Umar ko yaran ɗaya daga cikin sahabbai ɗin nan, Hatib ibn Abi Balta'a ko wanda suka saci raƙumi. Sayyidina Umar ya ce a bar su su tafi su zauna lafiya, yunwa ce, ya kalli fuskan su ya ga yanda yunwa duk ya cinye su, ya ce a bar su su tafi, a kawo mai gidansu a yi mashi ta'zir kuma shi ya biya, da ya bar su da yunwa har suka kai ga sata. Amma fa daruran tana buƙatar a yi tarifin ta, kai mutum ya ɗauka kawai duk talauci shine darura dan baya da kuɗi, ba shi ake nufi ba. Darura, darura wato ka kai halin da in baka ci ba zaka iya halaka.
Ai ƴan uwa, wannan ita ce maganan Prof Ibrahim Makari, Allah ya ƙara mai lafiya, wacce take ta trending a social media yanzu, wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau aya, ka isar da saƙona ko da aya ɗaya ne.
Matsayinmu na ƙananan almajirai a cikin ɗariƙa kuma gingima gingiman malamai a cikin wahabiyanci, in dai a wurin wahabiyawa ne mu ƙasurgumin shehunnai ne, amma a cikin ɗariƙa mu almajirai ne. Muna da ɗaliban da suke ɗaukan fatawa daga wurinmu, muna da ɗaliban da suke ɗaukan karatu daga wurinmu. To sun yi mana tambayoyi akan wannan bidiyo, suna buƙatar iyakan fahimtar mu warware me Profesa Ibrahim Makari yake nufi da wannan. To alhamdulillahi mun yi bayani ƙur'anan abin da Profesa Ibrahim Makari yake nufi ta fannin Alƙur'ani. To yanzu za mu shiga bayanin malamai musamman akan hadisin da Imam Muslim ya rawaito, Allah ya ƙara masa yadda. Malam ya ce yuqalu inna zina lil mar'ati fi halati adami wujudi ailin wala malin litasarrufu bihi ala nafsiha wa ikwatiha aw abna'iha ja'izun. To ga ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na duniya, a Sheikh Imamu Alhumamu a Sheikh Yusuf bin al-Harawi, yana faɗa a cikin littafinsa Hukumu Iktirafi Az-Zina li Saddin Ramaqi, sunan littafin kenan. Ya ce ana cewa inna zina lil mar'ati, lalle mace ta yi zina, fi halati adami wujudi ailin, saboda rashin dangi, ba ta da wani ɗan uwa, sannan babu dukiya a tattare da ita, ba ta da dangin da za su taimaka mata. An gane ko? Saboda talauci. Wala malin, ba ta da dukiya, litasarrufu bihi, wanda za ta jujjuya al'amarin rayuwarta, ala nafsiha, akan kanta, wa ikwatiha, da ƴan uwanta, au abna'iha, ko kuma ga ƴaƴanta. To ja'izun, a nan ya halatta ta yi zina. Wannan ba maganan Prof Ibrahim Makari ba ne, ijma'i ne na manya-manyan malaman duniya. Ya ce a nan ya halatta ta yi zina, li'annahu alhallul wahidu amamaha, domin shi ne hanyar da zai warware mata matsalarta na farko a gabanta, wasari'u lil wusuli alal mali, kuma shi ne ainihin abin da zai saurin kawo mata kuɗi. Sai malam ya kawo bi dalili tilkal mar'ati ma ibni ammiha fi qissati salasati allazina udbika alaihim garu. Sai malam ya kawo kissan waccan mace da ainihin mutanen nan guda uku wanda ainihin kogo dutse ya rufe su a cikin kogo. Imamu Muslim ya rawaito hadisi wanda riwayar Muslim cewa akwai wata baiwar Allah wanda yunwa ya kama ta, ba ta da abincin da za ta yi, ta samu wani mawadaci, ta ce mai da Allah ka taimaka min da abin da za mu ci, babu abinci. Ya ce gaskiya ni ba zan baki kuɗi hakan nan ba, sai dai in kin yarda mu yi zina da ita, mu yi zina da ke. Ta ce ta yarda. Sai da suka je suka samu wuri suka keɓe, suka cire kayan suka kwanta, har ya kwanta a tsakanin cinyoyinta. Sai ta ce min ya bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kada ka sanya zobe, ma'ana kada ka sanya kada ka buɗe zobe ko kada ka buɗe zobe ba tare da haƙƙinsa ba. A wannan bawan Allah a lokacin da ta ce mai ittaqillah, ka ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya ɗaga ta ba tare da ya yi lalata da ita ba, kuma ya ɗauka abin da take buƙata na abinci na kuɗi ya bata ta tafi da shi. To wannan yana ɗaya daga cikin mutanen nan ashabul gari, wanda suna tafiya hadari ya taso suka shige cikin wani kogo, sannan ƙaton dutse ya zo ya rufe su. Kowa ya yi tawassali da aikinsa na ƙwarai, kowa ya yi tawassali da aikinsa na ƙwarai, Allah ya buɗe musu. To ɗaya daga cikinsu wanda haka ya faru da shi shine wanda ya nemi ya zina da waccan matan, ita kuma saboda ba ta da abin da za ta ci, ya yi tawassali da wannan aiki nashi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan kogo ya buɗe musu suka fito lami lafiya. Wannan kenan. Sai malam ya ce alhamdulillahi wassalatu ala rasulillahi amma ba'ad, faqad harrama Allahu zina, haƙiƙa Allah ya haramta zina, wa harrama kulla turuqi almu'addiya ilayhi, kuma Allah ya haramta dukkan hanyoyin da za su kai mutum ya aikata zina, min nazarin na kallo, wa mulamasatin da taɓa jiki, wa gairiha wa gairihima da waninsu. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa qul lil mu'minina, ka gaya wa muminai maza, ya guddu min absarihim, su kama idanuwansu, wa yafazu furujahum, kuma su kiyaye farjinsu, zalika azka lahum, wannan shine mafi tsarki a gare su. Inna Allah khabirun, Allah gogaggen masani ne, bima yasna'una, da abin da suke aikatawa. Wa qala jalla wa ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala taqrabu zina, kada ku zo kusa da zina, Innahu kana fahishatan, domin ita zina alfasha ce, wa sa'a sabila, kuma hanyarta yayi muni, mummunan hanya ce. Suratul Isra. Wa qad shaddada Allahu ta'ala al-uqubata ala fa'ilihi, Allah ya tsananta uquba a bisa mai aikata zina fid duniya, a duniya, bil jildi, ta hanyar a zane shi, awar rajmi, ko a jefe shi, in kana muhsinan, in ya kasance mai katangagge ne, mai aure, kamata wa'adahu bi muda'afatil azab, kamar yadda Allah ya mai alƙawari zai ninninka masa azaba yawmal qiyamati, ran alƙiyama, idza lam yatub, idan bai tuba ba. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, yalka asama, zai haɗu da azabar Allah, zai haɗu da uƙubar Allah. Yuda'af lawal azabu, za a ninka masa azaba yawmal qiyamati, ran alƙiyama, wa yaklud fihi muhana, zai dawwama cikin wuta abin wulaƙantawa. Illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, yi imani, wa amila amalan saliha, ya aikata aiki na ƙwarai. Fa ulaika yubaddilullahu, waɗannan Allah yana canza sayyi'atihim, munanan ayyukan su, hasanatin, su dawo masu kyau. Wa kana Allahu, Allah ya kasance gafurar rahima, Allah mai gafara mai jin ƙai. Malam bayan malam ya gama kawo waɗannan ayoya sai ya ce, wa iza alima haza, idan musulmi ko musulma ta san wannan, fa innahu la yajuzu li ayyi muslimatin, bai halatta ba ga kowace irin mace musulma, tu'mina billahi, wacce ta yi imani da Allah, an tuqaddima aw taqaddama ala zina, ta gabatar da kanta a bisa zina, ma'ana an tuqaddima ala zina, ta gabatar da zina. Fa ahara an taj'alahu maksaban ko maksiban, ballantana ma ta sanya zina ya zama mata kasuwanci, bai halatta ba. Karuwai da suke yin karuwanci, kuma shi Prof Ibrahim Maqari Maulana ba wai yana nuni fa mata su je su aikata alfasha ba ne, a'a, wani da ƙa'iƙul ulumi ne, wani ilimi ne mai zurfi ya fito da shi, wanda dole kan wanda bai da ilimi ba zai iya ɗaukan maganan ba, kuma shi shari'a saɓanin me, saɓanin hankali, an gane ko? Saɓanin hankali. Tunfiqu minhu ala nafsiha, bai halatta ba mace ta je ta ainihin yi zina ya zama da zina take ciyar da kanta, wa zuriyatiha, da kuma zuriyarta, mahama kanat zuruf, duk yadda al'amura suka kasance mata, wal asbab, da sababba. Walizalika, saboda haka, li anna Allah ta'ala, saboda Allah harrama shay'an, idan Allah idza harrama shay'an, idan Allah ya haramta abu, harrama samanahu, to Allah yana haramta kuɗin abun ne. In Allah ya ce abu kaza haramun ne, to in ka samu kuɗi da wannan abun, shi ma kuɗin shi haramun ne. Wa ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, annan nabiya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, inna Allah, lalle Allah, idza harrama shay'an, idan ya haramta abu, harrama samanahu, to Allah yana haramta kuɗin wannan abun. In ya ce abu kaza haramun ne, to in ka siyar da shi, wai in ka siyar da shi, misali an ce alade haramun ne, sai ka rinka siyar da aladu, to kuɗin alade da ka siyar shi ma haramun ne. An gane ko? Rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito, wa Abu Dawuda. Malam ya ce, wa qad abaha Allahu min anwa'il kasabi ma yughni an wuqu'i hadhihi al-ma'siya. Wa qad abaha Allahu, haƙiƙa Allah ya halatta, min anwa'il kasbi, wasu nau'o'in ayyuka, ma yughni an wuqu'i, abin da zai wadatar da mutum kar ya afka, fi hadhihi al-ma'asi, a cikin wa'innan saɓanin saɓa ma Allah, allati tahdumu ad-dina, wanda take rusa addini, wal akhlaqa, take rusa ɗabi'u, wal mujtama, take rusa ainihin zamantakewa. Lakin iza daratil mar'atu, sai malam ya ce, amma idan mace ta shiga cikin matsuwa, idiraran shadidan, matsuwa wanda zai iya sawa ta mutu, bi haisu takafu ala nafsi hal mauta, ta yadda take tsoron za ta iya mutuwa ta rasa rayuwanta, fa innahu, yadda lamarin yake, wal halatu, a wannan halin, hadhihi, wannan matan, ya juzu laha zina qiyasan, ya halatta ta yi zina ta samu abincin da za ta ci. Ala hadal mukrah, duk da dai ba a son haka, amma ya halatta ta yi zina ta samu abin da za ta ci. To wannan ba maganar Prof Ibrahim Maqari ba ne, gashi ni mai ɓarota na karanta muku, magana ne na ƙiyasi na malaman duniya aka zauna aka yi akan cewa lallai idan mace ta rasa abin da za ta ci, ta rasa mai bata, har ta kai in bata ci ba za ta mutu, to ta yi zinan ta samu kuɗin da za ta ci, wannan ba abinci babu laifi a addinin musulunci. To saboda haka ƴan uwa, a cikin daren nan ban san sanda karatun nan na Maulana Prof Ibrahim Maqari ya fita ba, amma na sama kira daga jama'a iri-iri. Ina ganin mutanen da suka turo min bidiyon nan har sun kusan cika min waya.
Akan mu yi magana akai daidai iyakan fahimtar mu. To ga abin da muka yi hararo a cikin wannan bidiyo na Maulana Professor Ibrahim Makari. Ilimi ne mai zurfi, ilimi ne kuma wanda yake maganan shi babu kaucewa a kai. In ga mutum ya zo yana inkarin wannan, sai dai jahili wanda bai yi karatu ba. Ba wai zina ne kawai ba, a'a, akwai abubuwa da dama waɗanda in masifa ya afka maka, a'a, duk wanda ya zagi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ai hukuncin shi kisa ne. Akwai abin da ya kai zagin manzon Allah mafi hatsari a duniya? Babu. To amma ka duba fa Ammaru bin Yasir, Ammaru bin Yasir da aka kama shi ana azabtar da shi, Aka ce in baka zagi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, da ɗayan cikin ɗayan biyun su, na dai manta ko Ammar ɗin ne ko Yasir ɗin ne, a cikin ɗayan biyu. Hakan nan ya faɗi mummunan magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya je wajen manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, da suka kama ni suna azabtar da ni, sun ce sai na zage ka tukunna za su rabu da ni, ya Rasulullahi, na aikata. Annabi ya ce gobe in sun kama ka kaga za a hallaka ka, ka zage ni babu komai. To kaga haka kai ka zagi manzon Allah, hukuncin ka kisa ne kuma babu gafara, ran alkiyama sai Allah ya kona ka. Amma in ka shiga cikin wani yanayi kaga za a kashe ka, za ka salwatar da rayuwarka, sai ka yi. Amma ai inna Allah tabaraka wa ta'ala yanzuru ila suwarikum walakin ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah yana kallon zuciyarku ne. Saboda haka ƴan uwa, wannan ita ce takaitacciyar bayani akan abin da Maulana Prof Ibrahim Makari ya magana. Amma ba fa wai Maulana Prof Ibrahim Makari yana nuni yana ɗorewa mata gindi su je su yi zina ba ne. A'a, mata kada kuma ku samu hujja ta cewa to in ku shiga cikin bala'i za ku iya zuwa ku je ku yi zina domin ku ci abinci. Lalle fa ana magana ne fa sai fa in matsin ya kai matsi ma za ki iya rasa ranki. Wannan shine abin da ake nufi. Kada ku yi amfani da wannan daman ko kuma ku ce addinin musulunci ya ce in kin rasa abin da za ki ci za ki zuwa ki je ki yi zina. A'a, zina haramun ne. Wassalamu alaikum daga ɗan uwanku Mai Ɓarota Kaduna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ka ba mu isbati da dacewa darajar manzon Allah.